Addini ya kore su wallahi.
To, in kun ji maganar da yake faɗa, a iya nan wurin kawai akwai fastoci sun fi guda 10.
Kuma suna
Wanda Kiristoci ne suke ɗaukar nauyin fastoci. Wani su daga Enugu ma aka turo su.
Wani ne ba Bauchi, Jos.
Wasu daga Bauchi, Jos, duk sun zo suna zaune a ƙauyen nan. Nan garin ƙauye ne jama'a. Amma ku duba, fastoci sun zo sun zauna a nan saboda son ci gaban addinin su. Amma yanzu haka babu wani malamin addini guda ɗaya wanda Babu ko mutum da wanda aka ɗau nauyin shi wanda zai tsaya na koya wa'annan bayan Allah addini.
Babu da shi.
Sannan kuma musulunta suka yi. To mutum ya musulunta, ka bar shi ba ilimin addini, to me aka yi kenan?
An samu matsala.
Su shugabannin za su iya gani yadda za su taimaka musu da malamai wanda za su zauna a nan suna koya musu addini, don yawanci duk garin kusan karɓar musulunci aka yi. Wannan kawai shine. Sannan magana na biyu kuma, chief imam din muna da abunan din shi, kuma dama na ce musu daga nan insha Allah daga nan za mu shiga Kano in Allah ya yarda, in mun gama karatuttukan da muke yi. So ba mun shiga Kano kuma zan je in samu Sheikh Malam Aminu Daurawa, zan kai mara ziyara, sannan kuma zan zauna da shi kuma in mara bayani mu ga ko akwai taimakon da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, ina so ne zan ɗan yi ƙarin haske akan abubuwan da suke ɗan faruwa kwana biyu na social media tsakanina da Sheikh Malam Aminu Daurawa. Wayannan short short bidiyo guda biyu da na kunna muku, za ku ji kusan gari ne suka karɓi musulunci, gari gaba ɗaya, kusan gari guda gaba ɗaya sun musulunta, sun karɓi musulunci, babu mutum ƙwaya ɗaya wanda yake koya musu addini. Lokacin da muka zo tun daga Gombe na tashi na kawo ziyara wannan gari na Sumaila, mun yi at least mun yi yawo ƙauyuka ƙauyuka, garuruka garuruka. Abubuwan da na yi experiencing bayan wannan garin, akwai ƙauyen ma da muka je za ka samu ko masallaci babu, wani ƙauyen kuma za ka je babu, duk dai ga abubuwan da suke faruwa jama'a. So ni at least yanzu na fara wannan da'awa ta comparative 2014, kun ga na shekara 10 ko 11. To na san illan mutum ya musulunta, ya karɓi musulunci, sannan kuma ka bar shi ba tare kana koya mar ilimin addini ba. Sannan yana ga kuma mu musulmai bai kamata a ce har lalacewar mu ta kai mutane su karɓi musulunci amma mu kasa taimaka musu da waɗanda za su koya musu addini. Wallahi wannan ba ƙaramin masifa ba ne akan mu al'ummar musulmai, wallahi tallahi. Sannan kuma ji maganar da wannan yake faɗa fa, gari ƙwaya ɗaya ne a Sumaila Local Government, church ya kai guda 10, church church sun kai wajen guda 10 a gari guda ɗaya. Sannan a wannan garin kwata-kwata masallaci ƙwaya ɗaya ne. Duk ƙauyukan da muka yawo, duk garin da ka je, gidan da ya fi gidan kowa kyau a garin gidan fasto ne. An yi wa fasto gida mai kyau, an sabar sola, ga motar shiga, ga kuma suna ta kiran mutane zuwa ga addinin Kiristanci. Maguza wannan, akwai sarkin da muka yi magana da shi, yace wallahi yanzu ba maguza kwata-kwata a Sumaila Local Government, duk yawancin su sun koma wayansu musulmai, wayansu kiristoci, amma ce kashi 80 ko 75 ce sun koma kirista, kashi 15 ko 20 ne musulmai. Wannan abun jama'a yana faruwa a Kano State. A Kano State wannan abu yake faruwa. Yanzu maganar da bawan Allah nan yayi, za ku ji ya ce daga Enugu, daga Onitsha, daga Jos, daga Bauchi ake turo fastoci su zo su zauna suna koya mutane addini. Daga Enugu ba jama'a. Amma ku duba daga cikin Kano zuwa Sumaila Local Government, kwata-kwata ₦3,000 ne kuɗin mota. ₦3,000 ne kuɗin mota. So yana ɗaya daga ciki da na ga yanayin da mutane nan suke ciki, hankali na tashi. Duk mai kishin addini in ya ga abin da ya faru a wannan wurin, wallahi hankalin shi ya tashi. Akwai matan da na yi karatu, akwai matan da ta ce mini ta musulunta tun kan mu zo, ta ce ita da mijinta har yanzu ko wankan janaba ba su iya ba. Yan gari da yawa wallahi ko karatun Fatiha ba su iya ba. Wannan shine jama'a abubuwan da muka experience. Akwai mutanen da sun karɓi musulunci a hannunmu. Ya za mun sha wahala, mun kowa sai da ake convincing din mutum ya fahimci addini yana da wahala. A ce mutane sun musulunta amma koyar da su addini kuma a ce ya zama matsala. So yana ɗaya daga cikin abin da yasa da na tashi Lagos zan tafi, Lagos zan tafi, akwai wani pastor za mu yi debate da shi. Amma da na ga muhimmancin wannan abun da halin da bayan Allah nan suke ciki, na ce bari in biyo ta Kano in zo in samu Malam Aminu Daurawa. Na zai Malam Aminu Daurawa saboda na farko shine shugaban Hizba. Hizba kuma wata reshe ce wacce take wa addini aiki. Wannan shine dalilin da ya na wajen Malam Aminu Daurawa jama'a. Da na zo wajen Malam Aminu Daurawa, kamar yadda na faɗa, kwana na 6 a Kano, kwana na 6, amma na zo ofis ɗin a cikin wajen sau huɗu. Na shigo Kano ranar Laraba, na je ofis ɗin Malam Aminu Daurawa ran Alhamis. Aka je mai Alhamis, Juma'a ba zuwa ake, Litinin, Talata, Laraba. Na tafi, na dawo ran Litinin. Su 'yan Hizban nan ba su ce min in cika fom ba. Sannan kuma da ba su ce min in cika fom ba, Ba su gaya mini akwai wata office ko ni department wanda in mutum yana da matsala na wa'anda ba su musulunta ba can wurin ya kamata a kai shi. Da sun haɗa ni da wani a maimakon Malam Aminu Daura. Ni ban ce dole na ga Malam Aminu Daura ba. Amma da na zo, suka ce mini, na dawo ranar Litinin, suka ce ayyuka yau malam yana cikin file, in dawo ran Talata. Ba su ce ni in yi booking in ga malam ba. Na ƙara dawowa ranar Talata. Da na dawo ranar Talata, da yawa daga cikin 'yan Hizba sun sani, sun gane ni, har mun ɗan hoto da wayansu. Muka shigo ciki, suka kai ni wurin sakataren malam. Na yi magana da sakatare, na nuna mara ID card, na ce masa ni soja ne. Na ce wa sakataren ni soja ne ba don wani abu ba jama'a, he dan ya samu nutsuwa a ran shi, ya san ba wai na zo in cutar da malam ba ne, saboda ya san ni ma fa jami'in tsaro ne ɗan uwansu. Wallahi ban taɓa raina mutum akan aikin shi ba. Lokacin da na zo, na girmama 'yan Hizban nan, na ya ce musu ni soja ne saboda su samu nutsuwa a cikin ransu. Kuma shi wannan sakataren malam ya ce min to akwai mutum a ofis, in jira ma in mutum ɗin ya dawo zan shiga. Haka ya gaya min, bai ce min in cika fom ba. Da wancan ya fito, da ya shiga ofis ɗin malam, da ya fito sakataren shine ya ce min to yanzu fa ba zan ga malam ba, sai dai in cika fom. Haka ya gaya min. Na ce ni soja ne, ga abin da ya kani, mutane ne sun musulunta, ina so in zauna da malam, ya za a taimake su a samu wanda za su koya musu addini. Na ce wannan shine abin da ya kawo ni. A lokacin da malam yana bi zai ce min to shi gidan bari in kai ka wajen wani, dan na ji malam ya faɗa a karatu suna da department wanda suke attending irin wannan. To ni ba a gaya min ba, kuma ba a kai ni ba. Mutane sun shiga ofis din malam a gabana, ya ce in jira in wanda yake cike fito zan shiga. Da wanda yake cike fito, ya shiga, ya je ya samu malam. Yau malam bayanin da ya ce wani bawan Allah ne, sunan shi Adam Ashaka, soja ne, ya zo wurin ka, ga abin da ya kawo shi. Da ya fito ya ce min to fa dai in cika form, a daga ina nake, me ya kawo ni, me dalilin da yasa nake so na ga malam. Idan na cika form, kai in bar lambar waya, duk ran da malam ya approving, ya ba da rana da lokaci, ya kira ni a waya in zo in saurare shi. To ni kuma Kano zan tafi jama'a. So jama'a, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gaskiya ya ɓata min rai, provoking ina. Na ga na zauna a Kano wajen kwana 6, a kullum zan kashe 5,000 ko 6,000 kuɗin abinci kawai. Wannan da'awa da nake, na sha faɗa, duk duniya ba wanda yake ɗaukar nauyin da'awa na, ni ne nake neman kuɗi na da kaina in sa su a harkan da'awa. Duk wanda ke bibiya na cikin ya san ina noman rani da noman damana. Na yi noman rani, na raba kuɗin, na samu kashi biyu. Kashi ɗaya zan ci ni da matana, zan yi noman damana. Kashi ɗaya kuma na sa su a ƙauna, zan tafi yawon dawa. In suka ƙara in dawo kafin yi noman damana. Ni hakan na tsara wa kaina, kuma haka nake rayuwata. To na tsaya a Kano, guzuri na na ƙara, kwana 6 ban ga malam ba. Ya ce min yana cika fom. Duk da haka na ce to shikenan, bari in jira malam din, ai zai fito sallar magariba, tun da lokacin malam asar ta yi. Haka na zauna a bakin ofis din malam, ina bakin ofis din aka kira sallar magariba. Da aka kira sallar magariba, malam ya fito daga ofis. Ina tsammanin in malam ya mana sallama muka gaisa, in ce malam ni ne wa daga abin da ya kawo, ko ma minti 5 ne, ni ma matsala na ma duk bai wuce minti 4 ko minti 5 ba jama'a. Malam ya fito ya gan mu a wurin, yanda na ga malam bai sake fuska ba gaskiya, wannan yana ɗaya ce abin da ya saba mar magana ba. Ya fito, Hizba suna biye da shi, aka sauka, na bi shi akai muka yi sallar magariba ko zan samu magana da malam. Ana sallar magariba, malam ya shiga mota ya tafi. So jama'a, wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya provoking ina, ya ɓata min rai. Shi yasa da na zo yin wajen karatun nan na yi amfani da wa'insu kalmomi masu zafi akan malam. So amma da yawa daga cikin malamai sun kira ni. Lokacin da na shigo Kaduna, na je na yi wa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ziyara na rasuwar mahaifiyarsa. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya mini nasiya, kuma ya nuna min wannan maganganun da na faɗa na kausasa harshe akan malam bai kamata ba. Ya min nasiha, ya bani shawarwari akan harkar da'awa da neman ilimi da sauransu. Allah Ubangiji ya saka mar da alkhairi. Yanda Malam Musa Asadus Sunnah ya ma'amalance ne, wallahi da hakan ma manyan malamai suke ma'amalantan ƙananan ɗalibai, da an samu soyayya a tsakanin su jama'a. Daga nan Sheikh Ishaq ya kira ni, Sheikh Ishaq Barista Adam, da sassafe, ya ce ya ga bidiyon da na yi akan Malam Daura. Ya ce Malam Daura mutumin kirki ne, ya yi mamakin faruwar haka ko jin wa'annan maganganu daga bakina. Sannan kuma Sheikh Ishaq, Sheikh Alkasim Hotoro nan ma ya kira ni, mun shigo Obajana, ya ce yana so ya bani shawarwari guda biyar. Daga cikin shawarwarin ya ce shawara na farko, yana so in shiga page ɗina in goge wa'annan bidiyoyi da na yi a kan malam. Na ce masa ai ya Sheikh, maganan ka gare ni umarni ne ba shawara ba. Na shiga cikin page ɗina na goggoge bidiyon a YouTube da Facebook. Sannan kuma ya ce in yi bidiyo in ba wa malam haƙuri saboda irin kalamin da na yi amfani da su wanda ba su kamata ba akan malam. Saboda haka ina ba wa malam haƙuri da duk masoyin malam da ba su ji daɗin abin da na faɗa ba game da wannan kalamin. Amma dai na ga muku dalilin da yasa na faɗi wa'annan maganganun, saboda 'yan ƙauyen nan Na musu alkawari zan zo in ga Malam Aminu Daurawa, kowa ya ji a bidiyon nan, kuma a ce na yi kwana 6 a Kano ban samu ganin malam ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɓata mini na faɗi wannan maganganun. Amma ina ba wa malam haƙuri, Allah ya huci zuciyar shi da shi da masoyan shi da mabiyan shi gaba ɗaya akan kalamen da na yi akan malam. Sannan sai magana na gaba kuma, na ji malam ya yi wa'yansu maganganu a kaina. Daga cikin maganganun da malam ya yi a kaina, malam ya yi magana akan cewa dama an gaya mar wannan halina ne, na yi haka akan shugaba Bararo Sheikh Sani Yahaya Jingir. So magana da gaskiya, duk wanda ya san me ya faru tsakanina da Sheikh Sani Yahaya Jingir zai ga na yi magana ne akan siyasa. Sheikh Sani Yahaya Jingir lokacin da ya zo yake tallan Muslim Muslim ticket, har ma kowa ya ji maganan ne, har yana nema ya kafurta Yusuf Sambo Rigacikun. Bai Yusuf Sambo Rigacikun ya ce Atiku zai yi, ba Muslim Muslim ba. Malamai da sun yi maganganu akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, abin da ya bai kamata ba. Ni ma kuma na yi magana, ba ni kaɗai ba ne. Sheikh Bala Lau, na yi magana ne akan Quranic Festival, na ce biɗa ne, ko Quranic Convention, dan na ji hira da aka yi da Sheikh Jalo Jalingo, ya ce Mele Kyari ne ya ga ana a Indonesia, ya ce su ma su yi. Na ce wannan biɗa ne, bai da asali addini. Kuma da yawa daga cikin ɗalibai da malamai Ahlus Sunna sun yi against ɗin wannan abu. Sheikh Kabiru Gombe, ko ya ji maganan da ya faɗa, ya fito ya ce ya rantsa da Allah gidan Buhari ko tayil babu, har beraye suna cin cushion ɗin shi. Ni kuma akwai wani yaro na soja yana duty a gidan Buhari, na kira shi nake tambayin shi, yace abin da Malam Kabiru Gombe ya faɗa ba gaskiya ba ne. Yace in ina so ma zai mini bidiyon falon gidan Buhari ya turo mini in gani. Sannan kuma Sheikh Kabiru Gombe ya ƙara cewa ya rantse da Allah Buhari ba mazinaci ba ne. To gaskiya wannan maganar ta tayar min da hankali. A matsayin na Sheikh Kabiru Gombe na malami, ka rantse akan wani. Dan lokaci akwai wani master warrant officer, ba zan manta ba, dan Jos ne, ya yi aiki da Buhari, ya ce min shaidan da aka yi Buhari a gidan soja shine kai Buhari ba azzalumi ba ne, in kana ƙarƙashin shi ba zai zalunce ka ba. Amma neman mata, ba a taɓa Buhari shaidan Buhari baya neman mata ba. To kun ga bai kamar Sheikh Kabiru Gombe zo ya rantsi akan wani ɗan siyasa ba. Kamar ni ɗin nan a misali, Adamu Ashaka, duk wanda ya sani a social media sani aka haraka addini. A misali, ko ni yanzu baka ka rantse ka ce ba na zina ba a misali, amma idan ni na rantse ba na yi, zaka yi da saboda ni na san kaina. Na taɓa yin wa'azi a jaji a yawan soja, sai wani soja yake ce min salaryn su baya isa, amma suna dan karɓar na goro, dai masu karɓar na goro ba za su iya ciyar da kansu da matan da yayansu ba. To yanzu wannan suna laifi a wurin Allah. Na ce idan aikin bai maka ba, ka bari ka je ka nemi wani, amma middin ka karɓi cin hanci kana laifi a wurin Allah. Dan na tashi na mar misali da kaina, a lokacin na ce musu shekara na 9 a gidan soja na yi road ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Na ce musu amma na rantse da Allah ban taɓa karɓar cin hanci ba. Na ce duk sojan da kaza ya taɓa aiki da ni a duniya, ka kira shi ka tambaye shi, zai ga ban taɓa karɓar cin hanci ba. Saboda haka za ka yi aikin soja har ka gama ba tare da ka karɓi cin hanci ba. To mutum zai iya rantsewa akan kanshi, amma kuma mutum ba zai iya rantsewa akan wani ba. Ta yi magana na ƙarshe kuma kusa da na ƙarshe, the same thing, Malam Aminu Daura ce an turo mar bidiyo na wanda na akan Papa Roma, nake cewa duk musulman da suke zagin Papa Roma jahilai ne. Tambaya aka min, muna muƙabala da wani pastor, yace me yasa musulman ku suke zagin Papa Roma? Ya nace duk musulman da suna zagin Papa Roma jahilai ne. A musulunci ba zagi, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah, aya ce ta Alqur'ani. Allah ya hane mu mu zagi waɗanda addinin mu ba ɗaya ba, ko kuma mu zagi addinin su, dan su zagi Allah ko su zagi addinin mu. Nace a musulunci ba zagi. Fir'auna, har na mar misali, nace Fir'auna shi yafi kowa laifi, babu wanda ya Allah laifi a tarihin Qur'ani kamar Fir'auna, yadda Qur'ani ba mu labari, faqala ana rabbukumul a'la. Kun ga Fir'auna babu wanda ya Allah laifi mai Fir'auna ya mar. Annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan ayan ta nuna tabewan Fir'auna, amma ko Fir'auna baya daga cikin addini kaje zaka zo ka ta dura Fir'auna ashar. So wannan shine maganar da na yi, maybe malam bai saurara da kyau ba ko bai fahimta. Eh, magana na ƙarshe akan da'awa. Malam ya ce ni soja ne, bai kamata ina shige malamai ina shiga kan da'awa ba, ya kamata in tsaya aikin soja. So abu na farko, ni dai a fahimta na, da'awa aikin kowane musulmi ne, ba wai soja kaɗai ba, kowane musulmi ma ya kamata ya zama mai.